An samu wani ƙaramin yaro da ya mutu sakamakon cutar Ebola a Uganda, wanda shi ne mutum na biyu da cutar ta kashe bayan an samu ɓarkewarta a ƙarshen watan Janairu, a cewar Ma'aikatar Lafiya ta Uganda. Yaron mazaunin Kampala an danganta shi da waɗanda suka kamu da cutar a rukunin farko. Hukumomin lafiya sun tabbatar da cewa mutane 10 ne suka kamu da cutar Ebola a Sudan, ciki har da wata ma'aikaciyar jinya a asibitin Mulago National Referral. A baya dai hukumomin ƙasar sun bayyana cewa an samu nasarar shawo kan cutar bayan da mutane takwas da aka san suna ɗauke da cutar suka samu magani kuma suka warke. A halin da ake ciki kuma, a lardin Equator da ke yammacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kusan mutane 1,100 ne suka kamu da wata cuta da ba a bayyana kowace iri ba ce, wacce ta yi sanadiyar mutuwar mutane 60. Hukumar Lafiya ta Duniya da hukumomin yankin suna tunanin lamarin yana da nasaba da guba da aka samu sakamakon amfani da ruwan rijiya ko na gulbi. Ana ci gaba da gudanar da bincike yayin da sakamakon gwaje-gwaje ya nuna cewa lamarin bai da nasaba da Ebola ko murar Marburg.